Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau zai muku bayani akan wasu abubuwa kamar guda uku dangane da MemeFi akan listing ɗin da za a yi. Zan ajiye muku link na Telegram channel nawa a description na wannan bidiyon ga mai buƙatar information akan mining da kuma crypto. Yawwa, abu na farko shine akan OKX. In dai MemeFi suka ce dole akan OKX za a yi claiming, OKX wallet ko OKX exchange. In dai suka ce dole a wannan exchange ɗin za a yi listing wannan exchange ɗin, saboda na ji wasu bayanai mutane suna raɗe-raɗin cewa za a yi listing ne akan OKX kaɗai before daga baya sauran exchanges su anshi su listing ɗin coins ɗin. To in dai akan OKX exchange kaɗai za su yi listing, to gaskiya sai dai waɗanda suka fara yin, waɗanda suka buɗe OKX exchange a baya wanda already suna da ita, to su za su je su yi login ɗin account ɗinsu lafiya lau zai yi login. Amma new user ba zai je ya ce zai buɗe OKX ba, sai dai ya amfani da OKX wallet. Tunda dama already kana da ita, to abin da suke magana za ka iya yin claiming a OKX wallet. Ga nan ba dai su buɗe gurin ba, amma idan kuka kula za su buɗe nan gaba, to sai ka je ka yi claiming a cikin OKX wallet kenan. Amma exchange in dai baka da ita to ba za ta buɗu ba. Amma in kana da ita to login za ka je ka yi ba tare da wani abu ba. Sai abu na gaba kuma akan ainifin gas fee. To ana tunanin cewa MemeFi za su buƙaci gas fee wanda mutane za su yi amfani da shi a wajen yin claiming. Kun gani, claim. In so samu ne su rubuta deposit, amma sun ce claim. Amma idan kana da OKX already za ka iya deposit ɗin abunka, amma dai akwai risky. Za su iya cewa ko su baka matsala tunda ƙasa an dakatar da yin hidimar amfani dai da OKX kenan. To amma abu da nake son in ƙara muku bayani a kai shine gas fee. In dai MemeFi suka ce dole sai an sa gas fee, to tsakani ga Allah zan iya ba ku shawara cewa kada wanda ya sa gas fee, ku jira sai an yi listing kun ga nawa ya kama, nawa za ku samu. Ga wanda ba zai holding ba kenan. Ga wanda shi kawai da ya samu zai saida, to zai iya yin haƙuri ya gani zai hito da daraja ko ba zai hito da daraja ba. In ya fito da daraja to mutum sai ya sa gas fee ya cire coins ɗin shi. Amma in dai ka san ba a baka allocation da yawa ba, ba a baka airdrop da yawa ba, sorry, ba a baka airdrop da yawa ba, to gaskiya ka yi haƙuri sai ka ga yanayin yanda ya fito a kasuwa. Tunda a tunani abin da suka ce, ko in ce abin da suka fitar, za a yi listing, za a yi claiming cikin awa ɗaya kafin listing. Tsakanin listing da claiming awa ɗaya ne. Kamar a ce ƙarfe 10 na safe za a yi claiming, ƙarfe 11 kuma a yi listing. Shi ne wannan abun. In dai claiming ne mutum zai yi kuma yana da shi da yawa, to ya ɗan jira ya ga ya hidimar kasuwar za ta kasance. Ya fito da daraja ko bai fito da daraja ba. Kun ga dole sai an jira tunda claiming ne. Inda depositing ne, in dai depositing ne to ka ga baka da wata matsala, za ka yi depositing ba za a caje ka ba. Amma wannan kowa shi zai biya charges ɗin shi. Kun ga sai dai mu ɗan yi haƙuri mu jira mu ga idan sun yi listing mun ga ya fito da daraja sai mu sa TON ɗin mu cire. Kada mu je mu yi asara. Idan kuka kula ga yanan nan a yanda suka fitar, wa'innan gaba ɗaya exchanges ɗin da suka ce za su yi listing ne. To amma kuma a cikin listing ɗin guda ɗaya suka fitar, OKX. Idan kuka duba, bara ya dawo in nuna muku. Idan kuka duba da kyau za ku ga OKX ce suka sa a nan gurin. Ga nan suka ce claim official off-chain, sorry, off-chain. Idan kuka kula ga nan za ku je ku ɗauko address UID na OKX a nan gurin, sai address.
Idan kuka sa. To tunanin da mutane suke yi, kun gani suka ce importance: copy MemeFi deposit address from OKX exchange, not Web3 wallet. Kun gani, wannan na OKX exchange ne, akwai kuma na Web3 wallet. Akwai, bari nuna muku na Web3 wallet. Na Web3 wallet shine idan ba ka da OKX kenan. Zan ƙara faɗi muku, idan ba ka da OKX exchange, kamar new user kenan, waɗanda su sababbi waɗanda suke buƙatar su buɗe OKX, to sai dai su claiming a Web3 wallet nan kenan, Web3 wallet. To Web3 wallet kuma suna buƙatar, ina tunanin, gas fee kafin ka iya cirewa. Amma nan lafiya lau shine za ka yi deposit ba tare da gas fee ba. Za su iya cewa ka sa gas fee, za su iya kuma su ƙyale ka, sai mun ga yanayin yanda suka fito da ainifin tsare-tsaren. Amma nan shine Web3, nan kuma exchange. In kana da exchange ka jarraba deposit, shi kenan za su tura ma. Ko da VPN ne za ka iya zuwa ka je ka saida, ka yi withdraw na coins ɗinka zuwa exchanges ɗin da ka ga dama. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.